Ina ma Allah Maɗaukaki sarki godiya, mai kowa mai komi, da ya nuna man wannan rana mai albarka, kuma cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya ne an yi kidnapping ɗina da ni da 'ya'yana guda biyu da kuma mutanen siyasa da nake da su guda biyu, wanda yake samoto mu biyar. Kuma kamar da na sani, kamar da kowa ya sani a nan, Zamfara wuri ne wanda kawai daga addu'o'i sai addu'a sai kuma wanda Allah ya fitar. Gaskiya ne an ɗauke ni kusan tun ƙarfe 7:30, ba mu samu kaiwa inda za a kai mu ba sai wajen ƙarfe 5 na asuba, inda muka shiga cikin daji. So mun zauna tare da wayannan ɓarayin kusan kwana 9. Sannan cikin kwana 9 ɗin nan ba su bige ni ba, ba su doke ni ba, ba su yi man wani walaƙancin da muke irin jin wannan labarin ba. Amma daga baya kusan na ga akwai wata manufa guda biyu. Na farko, mutanen nan suna son su ba da saƙo ma gwamnati da ƙasa baki ɗaya, da kuma su kansu kamar sun gaji da halin da ake ciki, da ganin cewa ni soja ne, kuma suna gani na babban da zan iya ba da saƙo wanda zai kai lungu-lungu. So ina ganin kamar yadda nace kenan, yanzu na iso, ina godiya ga ita jami'in sojoji wanda suka ɗauko ni tun daga Faskari suka kawo ni Gusau, kuma suka kai ni asibiti, suka ɗan yi bani treatment na da ni da jama'a har zuwa yanzu. Kuma sun yi man handing over ɗina zuwa jihata ga shi mai girma gwamnan jihar Zamfara a madadin shi wanda ya zo ya karɓe ni daga cewa za su kai ni gida, su tabbatar da sun kai ni gida. So kamar yadda na ce, wannan komi na iya faruwa, amma ina son dukkan mu jihar Zamfara, ba mu ta wata jiha wadda ta wuce Zamfara, ba mu da wani wuri wanda ya wuce Zamfara. Za mu zauna mu gaya ma kanmu gaskiya. Wayannan mutane mun zauna da su, mun yi meeting daki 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 daki. Kamar yadda ce muku, wayannan ma mutanen da aka sa su wajen 10 ko 20 da gwamnati ta sa tana neman su, duk sun zo da daddare sun zauna da ni, mun yi meeting kusan na kwana 2 ko 3. Za su zo su neme ni waɗansu kan saƙonni da kuma maganganu da yadda za a yi a yi sulhu da sauransu. To irin dai waɗannan maganganun su muka ci gaba da yi a kullun dare da rana a can cikin dajin nan. To kuma kamar yadda na zo na yanke hukunci na farko, meeting zan zauna da gwamnati, kuma zan zauna da malaman jihar Zamfara waɗanda Council of Ulama na jihar Zamfara, na gaya masu abin da na gani wanda yake dole mu zauna. Sulhu ba zai kasance ya ce don an sulhu so guda ya ɓaci ba, an yi sulhu so guda ya ɓaci, ko ya yake dole ne a sake komawa. Don wallahi tallahi halin da Zamfara take ciki a gaskiyar lamari, dole sai mun koma mun zauna mun gaya ma kanmu gaskiya. Sojojin nan da aka kawo sun zo su taimake mu ne, ba 'yan Zamfara ba ne. Mu dai da a 'yan Zamfaran nan mu zauna tare da mutanen nan, mu zauna mu nemi hanyoyin da za mu zauna a yi sulhu don a samu zama lafiya. So a nan zan tsaya, a sauran bayanai za mu ci gaba da. Gaskiya ne an biya kuɗin fansa kafin a sako ni. Eh? Alhamdulillah, lahiyar mu, doctor ya yi testing ɗin mu, lahiya lau, dan sauran su abubuwan da duk an ba mu magunguna.
Al'amari mu dai muna ƙofar gida na zanne, sai shi wannan mai gidan namu Kwalala Yan Doto ya zo ya iske ni, ya ce min don Allah muna son iske ku, ko da ma ko na iske ka, na Alhaji Bello Buku. Na ce to Alhaji Bello Buku yana gida, to a je a ɗauko man shi. Ina Usman Dan Hayi? Ya ce ga nan. Ina Halliru? Ya ce gashi. Ya ce Allah ina an man magana cewar ana so a je a yi sasanci tsakanina da Marafa, za ku ɗan rakka ni ne, da yake mu an manya yaren shi, za ka ɗan rakka mu. In kun ka rakka ni, amma ba za ku shiga ciki ba, sai dai ku zanna gefe har mu hito. To.
In Allah ya samu hito lafiya zan kawo ku gida. In kuma na gadare ya yi kware sai ku kwanci can gidana, in kuma kwanta gidana da safe sai in mai da ku. To mun je gidan shi, mun iske shi, mun dan ci abinci. Da mun ci abinci mun fito kenan, minti 2 zuwa 3 da hawan kwaltan mu, kawai sai mun ka hangi hitullu. Sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi wai lahiya wurin in ko sojoji da ko yan sanda mun? Sai muka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah, wallahi barayi ne." Ce barayi ce. To alhamdulillah, Allah ya sauka. Sai ya taka burki, sai sun ka buɗe wuta. To suna buɗe wuta sai sun kai hangen dina. Da sun kai hangen dina sai sun ka jawo ni. "Kai dan ubanka, ina mai gidan ku?" Nace, "Mai gidan mu ga nan, kun jawo shi. Waye sunan shi?" Nace, "Lawali." "Waye Lawali?" Nace, "Lawali dan toshi." "Ƙarya haka, dan ubanka, ba shi a sunan shi ba." Nace, "A ranka dai haka aka ce." Bai ce, "A akwai sunan da aka mai ban da shi." Nace, "Menjo?" Eh, lalle Menjo ne shine. Nace, "Tabbas shine. To tahi mu je." Sun ka sa ni gaba, sun ka kai mu cikin wannan duwatsun, sun ka zannar da mu. Da sun ka zannar da mu, sai sun ka ɗauko baburan su, sun ka samu bisa mashin, sun ka tattaya da mu tun misalin ƙarfe 7:30 har ƙarfe 5 na asuba, sannan sun ka sauke mu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah, wassalatu wassalamu ala rasulullah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. First of all, I want to thank Almighty Allah who made it very possible to see this very time and come to receive our brother who was just adopted in the first 10 to 13 days, was now released to take him back to his family. We really appreciate the effort of military people who are trying all their possible best to see that they secured him and his people. I also want to extend our appreciation to the state government who tried to enforce best to see that do everything possible to bring this very gentleman back to his family, and we are so inshallah. Alhamdulillah, godiya ce ga Allah tabaraka wa ta'ala akan ƙoƙari da jajircewa da su annan sojoji suka yi na ganin cewa an dawo da shi wannan bawan Allah a gidan shi, kuma da godiya ta ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma gwamnatin jihar Zamfara, wadda yake na zo nan a madadin shi mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, a matsayina na Deputy Speaker na jihar Zamfara, na karɓi wannan bawan Allah domin in mai da shi a cikin iyalan shi, kuma alhamdulillah an karɓe shi, gashi kuma za mu tafi da shi insha Allah.